Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 49 na marubuciya Ummu Amir. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Neha tun bayan da suka gama maganar da mama ta sake ta saka Diyam ta kira mai lalle ta zo ta yi mata da kitso sosai, ta kyau abinta. Bayan an gama ta haɗa nata ya nata ya nata, ta yi kowa sallama da cewa Jired ya dawo daga tafiya. Kowa sai murna yake mata. Mama ta umarci Arman da cewa ya shirya mayar da Neha gida. Har mota Hayam ta rako ta, suka yi sallama da cewar sai ta zo gobe wurin karɓar kayan Diyam. Sun isa ya faka mota a harabar gidan nata, ya ce ta kira masu aikinta su kwashe mata kayan. Shi ba zai shiga ba. Ana gama kwashewa ya bawa motar shi iska. Ita gabanta na faɗuwa ta shiga gidan saboda bata sanya za ta isko gidan ba. Tana shiga idon ta ya sauka kan Jured wanda yake zauna kan kujera three-seater, ga wata mace kwance akan kafafuwan shi wadda bata tantance wace ba. Cikin tsananin fushi ta isa gaban su tare da binciko matar zuwa ƙasa. Ko da ta kalle ta sai ta ga ashe Fidi ce. A wulakance ta kalle ta ce, "Wace ce ke zaki zo har cikin gidana ki kwanta akan kujerata kuma akan cinyar mijina?" Ya tsina fuska Fidin ta ce, "Saboda kin bar shi ne kin tafi, shi yasa ya rasa wajen zuwa, shine na zo ina rage mishi zafi, kuma shi ya nemo ni." Wata muguwar tsawa ta daka mai ta ce, "Ki yi min shiru karuwa kawai. Wallahi na baki minti 5 ki tattara ki bar min gida. Idan ba haka ba wallahi sai na yi miki lahani." Kallon Jiret ɗin Fidi ta yi ta ga shin wani kalar yanayi zai nuna, sai dai gani ta ga baki ɗaya ya yi sanyi. Abinda yake yi sai bin Neha da ido ga baki ɗaya ke hankalin shi ya tafi a kanta. Kallon shi ta yi cikin iya makirci ta ce, "Real, shin kana jin me take faɗa wannan matar taka?" Ɓata rai ya ce, "Fidi, ki je kawai kuma kar ki sake dawowa. Amma Real, ki tafi daga nan dan Allah. Kin zo gidan mutum bisa rashin gaskiya kuma ta yi magana kina so ki ga laifinta. Ki gode wa Allah ma bata yi miki duka ba, ki tafi kawai." Cikin jin haushi ta je ɗakin shi ta ɗauko kayanta ta fice. Ɗakinta ta nufa da sauri, ya tashi ya bi bayanta, yana shiga ya fara yi mata kalamai masu daɗi. Bayan ya janyo ta ya rungume ta. Kuka ta fashe da shi ta ce, "Ka ƙyale ni kawai. Ɗazun ka gama cewa kai ba za ka bi ni ba. Dubi kuma ɗaki na, ka duba ka ga yanda yanayin kayan mata. Kalli wanda baya da subura tun na mata akan gadona saboda baka tsoron Allah." Da sauri ya gungume ta yana roƙonta da cewar, "Ki yi haƙuri baby. Na yi miki alƙawarin ba zan sake aikata miki haka ba." "Ni ka ƙyale ni Jirar, kullum haka kake cewa amma ba abin da yake sauyawa. Wannan karan na yi miki alƙawari na ƙarshe ne, ba zan sake yi ba, ki yarda da ni." Ficewa ta zuwa wani ɗakin tare da danna ƙofar ki tana ta kuka, haka da ya biyo bayan ta da ƙyar ya samu ta amince da shi. A wannan daren suka shirya kamar ba su ba. Shadda ce jikin shi farakal ta sha aiki sai maiko take yi da walwali, ga hula zanna wadda ta musamman ce ya sa ta a kan shi. Ya yi matuƙar yin kyau, sai yake ya jingina a jikin shi a bayan motar Abba yayin da ya sanya ta a gaba yana kallon ta. Tsaye take a gaban shi sanye cikin dogon hijabinta, kanta a ƙasa ta kasa ɗagowa ko so ɗaya ta kalle shi domin wani mugun nauyinsa da kwarjininsa take ji. "Yau ba za ki yi min kukan ba ne?" Ba tare da ta dago ta kalle shi ba ta ce, "Ƙarfe 8 na safe ne fa. Me kake yi a nan yanzu?" "A duk lokacin da na zo ganin ki, ko dare ko rana ba za su yi min shamaki ba da hakan. Amma fa ko Abu da Baba ba su fita ba yanzu zaka ga sun fito, don Allah ka tafi." "Ba wasa a al'amari na Hayam, ke fa a matsayin ki a tsammanin ki zan yi sanya ne? Ai wallahi duk abin da na saka a gaba to bana wasa da shi." Kamar za ta yi kuka ta ce, To mu yanzu za mu fara aiki ne, za a kawo lefen Diyam yau ɗin nan. Su Janan ma za su zo, aiki ya mana yawa shine fa za mu fara da wuri. Ke kuma naki lefen Asabar shida masu zuwa za su sauka a gidan nan." Wani irin faduwar gaba ta ji wadda bata san me yasa hakan ba. "To ya kin shirya faɗa min kina so na ko kuwa?" Jiyo muryar Baba da ta yi sa ta yi saurin juya kamar za ta faɗi, da sauri ta bar wurin zuwa cikin gidan. Mamaki take, wannan wani irin saurayi ne, ta ya zai yi wannan sammakon zuwa gidansu? Murmushi yake ta yi har yana kallon ta har ta ɓacewa ganin shi. A inda yake tsaye Arman ɗin ya zo ya same shi.
Ya ce, "Yallaɓai, su Abba sun ce ka shigo ciki." Murmushi ya tare da bawa Arman ɗan hannu ya ce, "Na gode sosai, Arman." Sannan ya sa kai zuwa falon cikin gidan. Hayam ce ta ja tsaki ta ce, "Ni wallahi Dina ki fahimce ni. Wallahi ni tsoron shi ma nake, kamar wani aljani haka na gan shi. Ba ma na iya kallon shi. Wani mugun nauyinsa nake ji duk lokacin da ya tsaya a gabana, ji nake zuciyata na bugawa da ƙarfin tsiya. Kamar numfashi na zai ɗauke. Gashi ko wanka ban yi ba, fitowa ta daga ɗaki kenan zuwa kicin, amma sai ya wani ce min kawai na zo. Wallahi ni na yi masifar jin ma tsoro." Wata muguwar dariya Dina ta yi sannan ta ce, "Kin ga Hayam, ke ce zaki fahimce ni. Ina gargaɗin ki kada ki ce zaki dakatar da shi." Dafa goshinta ta yi tare da rintsa idon ta ce, "Shikenan to na ji. Ba ku fito ba har yanzu?" "Iya Aisha muke jira, mun riga mun gama shiri. Janan kuwa Lukman ya ce sai 12 za ta fito." "Ok to Allah ya kawo ku lafiya, zan fita, su mami suna jira na." Arman ne tsaye a ƙofar babban kicin ɗin, mami na bayan gidan wanda ake aiki da itace, shi da Ummi, mami da mama. Ƙasa ƙasa yake magana, da alama wata gulmar yake faɗa musu cewar yanzu haka yana can yana ganawa da su baba, bai san maganar me suke ba, amma dai a kanta ne. Yana hango ta tana zuwa ya saurin haɗiye magana ya fara dariya yana sosa ƙeyarsa. Ita kuma ganin yadda suke haɗe wuri ɗaya sa ta fara zargin akwai abin da yake shiryawa. Na alamar tuhuma ta kalle ta ce, "Arman, me kake faɗa musu?" "An ba komai, kawai da yana faɗa musu saƙon ya Ibrahim ne, ya ce a faɗa musu ƙarfe 5 na yamma za su taho." "Oh, ai insha Allah kafin lokacin an gama komai da komai." Da ido suka bi ta har ta shige kicin ɗin. Mami ce ta ce, "Allah ya sa komai naki ya zo ƙarshe Hayam." "Amin Hajiya." Sake lekowa ya ce, "Mama, gashi can ya fito, ku yi sauri don Allah ku gan shi." Harara Ummi ta maka mai ta ce, "Ka wuce zuwa abin da yake gaban ka, bana son gulma. Ba dole sai mun leƙa shi ba, da kanshi zai zo ya kawo gaisuwa. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi." Simi simi ya wuce yana faɗin, "Shikenan tunda ba kwa so ku gan shi." Ita dai mama har yanzu ƙala bata ce ba, jin wannan lamari take kamar almara. Wai wani ya sake fitowa neman Hayam. Ba za ta iya cewa ga yadda take ji ba, saboda ta san cewa kamar yadda waɗancan suka zo suka fasa, to haka ma wannan da zarar ya ji abin da ya faru har zuwa mutuwar Aliyu, to tabbas shi ma za a neme shi a rasa. Ƙarfe 3 saura motar Niha ta danno kai cikin gidan. Mota ce wadda da sassafe ya aiko aka tafi da waccan aka kawo mata wannan. Ga kuma sabuwar waya dar wadda kuɗinta za su haura 700,000. Wai duk na wanke laifin shi ne saboda kawai ta manta da komai. Haka kuwa aka yi, tuni ta ji duk wani baƙin cikin ta ya gama wankewa. Bata gama daidaita fakin ba lokaci guda ta ga mota ta danno kai. Ta shigo kuma daidai saitin gurin da ta tsaya nan su ma suka yi fakin. Fitowa ta daga tata motar ta fara kallo, ta zaku sosai ta ga mamallakin wannan arniyar motar. Sai da aka ɗauki kusan mintuna 5 sannan ta ga fitowar Lukman. Da kanshi ya kewaya buɗe wa Janan motar ta fito tana ta wata yanga tana ƙarawa, shi kuma ya tsaya har da ɗauko mata ƙaramar jakarta. Ganin yadda Neha ta mayar da hankali gare su ya sa Janan yin wani shi'umin murmushi. Ta kalle ta ce, "Anti Neha, sannu da zuwa. Ga my love ku gaisa." Wani kallo ta yi wa Lukman ɗin sai kuma ta ɗauke kanta tana kallon Janan ɗin. Ta ce mishi, "Lukman, ina yini?" Shi kuma dama Yusra na hannun shi yana mata wasa. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Lafiya Anti Neha. Da fatan mun same ku lafiya, kuma ina fata mai gidan naki yana lafiya." "Komai lafiya ƙalau, sannu." Hannunta ta sanya a cikin nashi ta ce, "Yauwa my love, mu shiga ciki. Gashi na kwaso maka rana da yawa." "Allah sarki, wannan duk a kaina ne. Sai da na ce ka bar mu da direba ya kawo mu ka ce a'a." Murmushi ya ce, "Janan, iyalina sun fi komai muhimmanci a gare ni. Ba zan iya ɗaukan wannan kasadar ba na haɗo ku da direba irin wannan lokacin. Na gode sosai my love, mu je ciki to." Sai da ta fara tafiya sannan ta waigo ta ce, "Anti Neha, ya na ganki kina fitowa a motar ke kaɗai? Sai nake ganin kamar tuka mota da kanki wata katuwar wahala ce. Idan har shi ya Juret ɗin yana da uzuri, ai sai ya haɗo ki da direba ko? Wannan ra'ayina ne Janan, sai nake ganin kamar ba matsalar ki bace ba ko?" Taɓa baki Janan ta tare da ɗage kafara ta ce, "Okay, haka ne." Wata muguwa harara ta bi ta da ita sai ya taɓa cewa ganin ta. Ƙarshe ta buga wani tsaki tare da faɗin, "An dai ji kunya wallahi, babban mutum kamar ka ka zo ka tsaya gaban 'yar ƙaramar yarinya kana rawar kai." Wani baƙin ciki da takaici ta ji ya saukar mata, kamar ta fasa kuka take ji haka kawai. Rufe motar ta sanan ta nufo cikin gidan. Hayam da ke riƙe da Yusra suna magana da Janan da gudu ta zo ta tarbe ta.
Tana zoliyarta da cewa, "Oyoyo amaryar kwana ɗaya. Har kin canza kala haka, me Jured ɗin ya baki haka? Kamar wata amarya sai kyalli kike yi." Saboda tsokana ko? Da gaske nake miki ne to ni dai ina tsaraba ta. Ta baki ta ce, "Wani ai baya tsaraba. Haka yake tahowa baya iya riko kaya." Gaba ta shiga tana tafiya ta ce, "Zo mu je ciki." Falon Abba suka nufa, suna shiga ta ga tilin kayan da aka tara kamar ana biki. Komai da ke wurin sai da ta buɗe, wanda aka yi wrapping ne kawai bata buɗa ba. Wani shahararren kamshi take ji yana buga ƙofofin hancinta. Take ta ji bakinta da hannunta ta miƙa ta ɗauki samosa ɗaya ta kai bakinta. Kallon Hayam ce ta ce, "A ina kuka yi odar waɗannan?" "Ba oda ba ce, duk ni na yi tare da taimakon su gaji masu aiki. Su mama kuma suka yi abinci." Cikin mamaki ta kalle ta ce, "Wadan Allah da gaske ke?" "Wallahi kuwa, to me a ciki?" Komai sai da ta ɗauka ta ci tana jin daɗin sa. Kamar sabuwar murya ce, "Yaushe kika iya sarrafa duk waɗannan, Hayam?" "Wallahi na daɗe ban ci snacks irin wannan mai shegen daɗi ba." Dariya Hayam take ta ce, "Wallahi wani wuri ne na musamman na je na koya. Yarinya, baki ci wanda aka yi wrapping ɗin ba ne. Mu je gida ki ci ki ji shi, ki ji yanda yake da daɗi." Hannu ta Hayam ta riƙo ta ce, "To mu je ki fara ganin sabuwar mota ta, Hayam." Suna zuwa ta buɗe suka shiga suka zauna, sai da ta gama duba sannan ta murmushi. Ta ce, "Masha Allah, mota ta yi masifar kyau. Allah ya sanya alkhairi. Duba ki ga sabuwar wayata kuma, ita ma yau ɗin nan ya canja mun. Wani yana matuƙar ƙauna ta, Hayam, ban san da wani kalamai zan iya gode mishi ba. Ban san har zuwa yaushe matsalolinki za su ƙare ba, Hayam. Amma dai ina fatan ki samu koma waye wanda zai aure ki don ki wuce bakin cikin zaman gidan nan. Dan ba za ki gane bakin ciki ba sai yanzu. Gadiyam za ta yi aure. Yan bayan bayan ki kowa ya watse ya barki, abin da ciwo sosai. Kuma ke ga ki kullum kunshe cikin gida kamar amaryar kunya. Daga wurin aiki sai gida, ba kya shiga cikin manyan yara, ko Allah zai taimake ki ki samu wani." Guntun murmushi Hayam tai tare da rintsa idanta ta ce, "Na gode ne da duk wannan kyautar da Jured ya miki. Allah ya sa a kashe lafiya, Allah ya kara muku zaman lafiya da farin ciki mai ɗorewa. Amma ina so ki sani, yawon bariki ko bin 'yan iska kamar su Yasira ba shi zai sa in samu miji ba, kuma ba sai na bu kwararo kwararo ba wurin neman wanda zai so ni. Gabaki ɗaya abin da ya same ni na ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Kowa ya watse ya bar ni ba zai dame ni ba, saboda ba yin kaina ba ne, yin Allah ne. Ke ma da kika kin yi aure tuntuni ba rawa kika yi ba. Allah ya aurar da ke. Wannan yana daga cikin ikonsa. Bari in karanta miki wani karin magana da ake cewa kowanne kowa da lokacinsa. Mutuwa, aure duk lokaci ne da su, idan lokaci yayi za ki ga tamkar ba yi ba. Baki buɗe ne take kallon ta har ta fice daga motar. Tana fitowa daga motar, motar su Dina na shigowa. Tuni ta watsi da bakin cikin maganganun Niya. Ta je da gudu ta buɗe motar Dina, ta fito suka rungume juna. Bayan sun rungume juna, Hayam ta ce, "Wake da kika ce mun za ku riga su Janan fitowa shine har suka riga ku?" "Wala ba haka ba ne, wurin aiki ya biya da sunan zai kai wasu takardu. Shine fa bai dawo da wuri ba." "Ayya, to sannun ku da zuwa, my love, zo in ganka. Sweetheart ɗina, abun ba magana." Da sauri ta zo ta rungume ta ta ce, "Mommy Hayam, oyoyo." Ita ma ta ɗauke ta tana, "Kina lafiya? Dina, ina kumurcin ɗan naki yake mai cizon yaran mutane?" Dariya ce ta ce, "Allah sarki bawan Allah, gashi nan a baya yayi bacci." Hisham ganin sun yi banza da shi yasa ya fito ya ce, "Saboda kin ga na kawo miki yar uwarki da yaranki shine ko kallo ban ishe ki ba." "Na shiga uku, dan Allah ya Hisham ka yi haƙuri. Ni ban san ma ina hankali na ya tafi ba. Sannu da zuwa, da fatan ka zo lafiya." "Lafiya lau alhamdulillah, saura abu ɗaya baki tambaye ni ba." Da mamaki ta ce, "Me wannan kuma? Ko zancen amaryar da zaka yi ne?" Dariya suka yi ita da Dina, ta ce, "Allah ya ba da sa'a, ai ba kaina za ta zauna ba. Sorry baby, ki ƙyale Hayam, sharrin ta ne wallahi. Ba wani zancen amarya, so take kawai ta haɗa mu. Dama ce mata zan yi bata tambaye ni ina Nasir ba." Taɓe baki ta ce, Kai ka san shi, dan Allah kada ka ɓata min yanayi na na daɗi." "Haba Hayam, wulakanci babu kyau fa. Ya ce min tun kwana 2 da zuwan shi, na ukun kenan, amma sai ce min shi kai ba nan. Na faɗa a Arman bana son maganin, shine dalili. Mu tafi ciki, Dina.
Sai yanzu ne ta fito daga motar, gaisa suka yi da Hisham, sannan suka ɗunguma zuwa cikin gidan. Bayan sun yi sallolin azahar da la'asar suka gaisa da kowa, sannan suka zo suka bace suna cin abinci cikin farin ciki, suna labarin yaushe gamo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.